Mataimakin shugaban ƙasar Amurka, Senator J.D. Vance, a wani fira da aka yi da shi a gidan talabijin na Fox News, yake cewa jama'a na ƙasar Iran mutane ne masu taurin kai. Senator J.D. Vance ya ce tun da yake hulɗoɗi da harkoki na gwamnati da siyasa da gudanarwa, bai taɓa ganin mutane masu jajircewa, masu riƙe wuta, masu taurin kai irin mutanen ƙasar Iran ba. Ya ce duk irin barazana da Amurka ta yi, da irin zara ido, da irin tsayawa kai da fata akan sai ta ga ƙasar Iran ta sa gwiwoyinta ta risina mu Amurka, amma ƙasar Iran ta ƙi yiwuwa. Kusan menene wannan abin yake nunawa? Wato akwai ƙasashe da dama wanda suke da ma makamin nukiliya, suke da makamai fiye da Iran a duniya, amma tsoron Amurka suke yi. Me yasa Iran ba ta tsoron Amurka? Saboda an kai shekara sama da 47, wa'innan mutanen da kuke ganin su, akwai tarihi da ya nuna zaman doya da manja ne daman tsakanin Iran da Amurka. Babu yadda tsakanin mutanen Iran, saboda a tun fil azal Amurka da ƙasar Ingila ƙoƙari suke su kwashe arzikin ƙasar Iran. Tun daga wannan tsawon lokacin Iraniyawa suka ƙi yadda. Lokacin da gwamnatin ƙasar Iran a wannan lokacin ta maida rijiyoyin man fetur na ƙasan mallakin ƙasar Iran, to aka samu matsala tsakaninta da Amurka da ƙasar Ingila, wanda har zuwa yau mutanen Iran sun ƙi yadda da Amurka. Babu irin ƙulle-ƙulle da kitse-kitse da Amurka bata yi ba don ta riƙa kifar da gwamnati, ta sa wanda take so, ta mai da mutanen da irin kwakwalensu.
Wato yanzu ana nufin duk duniya babu wanda ya ya taka ma shugaban ƙasar Koriya ta Arewa ya Kim Jong Un burki kenan akan abubuwan da yake aikatawa na ta'addanci a duniya ga baki ɗaya. Duk duniya kowa ya tabbatar da cewa ya Kim Jong Un, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, ɗan ta'adda ne, amma kuma ya gagari kowa a duniya. A halin yanzu ya Kim Jong Un ya girke makamai masu cin dogon zango har sama da ƙwara 120 a bodar ƙasar Rasha domin ya taimaka ma Rasha ta ci gaba da kai har-hare zuwa ƙasar Ukraine. Wanda kuma America tana gani, NATO suna gani, European Union suna gani, amma babu wanda ya sai ɗaga mai yatsa ya ce ko saboda mi. Ku zo mu ji wannan rahoto. A ci gaba da yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, wanda aka shafe sama da shekara 3 zuwa 4 ana gabzawa tsakaninsu. Wanda ƙasashen duniya da dama suke ta kiraye-kiraye da a zauna lafiya. Sannan ƙungiyar NATO da Tarayyar Turai take cewa za su ɗauki mataki akan duk wanda zai taimaka ma ƙasar Rasha. Har da takunkumi ma aka samu wasu ƙasashe akan batun taimaka ma ƙasar Rasha. To yau ya Kim Jong Un ya hito ya yi kururuwa, ya ɗaga hannu, sannan ya tabbatar da cewa zai ci gaba taimaka ma Rasha akan ci gaba da yaƙin da take da ƙasar Ukraine har sai an ga bayan Ukraine. Ƙasar Rasha ta yi godiya, sannan kuma ta ba shi wurin da ya jibge wa'innan makamai. Sannan kuma ƙasar Rasha ta tabbatar da cewa wa'innan yanzu confirm suna cikin lardin ƙasarta. Sannan kuma ya Kim Jong Un ya yi alkawarin zai ƙaro wasu hatsararrun makaman ƙira ƙasar Koriya ta Arewa wa'inda za a ci gaba da kai tarzoma da su zuwa lardin Ukraine. Kamar da sani dai, ƙasar Rasha ta sha alwacin cewa Ukraine kuma za ta shiga ƙungiyar NATO ba. Wanda daga baya ita Ukraine ɗin ta ma nuna cewa ta haƙura da batun shiga ƙungiyar NATO ɗin. Wanda NATO ma da ƙarshe suka ce ma Ukraine ta yi haƙuri idan tana son zaman lafiya. Saboda Rasha akwai alamun tana da muradin ɗaiɗaita ƙasar ta Ukraine ne ga baki ɗaya. Yanzu ba shi ba. Abinda ma Rasha take da buƙata wai sai ta dawo da Ukraine cikin ƙasar Rasha a halin yanzu. To yanzu a ganin ku, Majalisar Ɗinkin Duniya, Tarayyar Turai, ƙungiyar NATO za su iya ɗaukar wani mataki ga shi shugaban ƙasar Koriya ta Arewa da ƙasar Koriya ta Arewa, ko kuwa dai kuna nufin sun gagari kowa, babu wanda ya sai taka musu burki? Mu haɗu da ku a comment section. Sunana John Tech, kanan yaya Kim Jong Un, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Jama'a, duk wanda suka haɗu da wannan bidiyon su yi mana liking, su yi following, su yi sharing, sannan kuma in suna da ɗan bayani su yi mana a comment section, sakamakon cewa ɗan maganganun ku zai taimaka mana wajen sake gyara abubuwanmu da sauran faɗan abin da ya kamata a faɗin duniya gaba ɗaya. I following, I liking, I sharing.
A ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Turkey da Pakistan wato sun yi haɗin gwiwa, sakamakon cewa kowanne ƙasashe a cikin guda biyu ma, kamar misali Pakistan da ƙasar Turkey, kowace tana da ƙarfin wato a harkar tsaro. Kamar misali Turkey tana da nukiliya, sannan kuma Pakistan tana da nukiliya, wadda duk suna da ƙarfin wato harkar tsaro. Ita Saudiya ba ta da nukiliya, amma tana da makamai sosai, wadda ita dai makaman sayan makamai take yi daga ƙasar Amurka da kuma sauran ƙasashen Turai. To yanzu Saudi Arabia ta nemi a yi haɗin gwiwa mai ƙarfi tsakanin wannan ƙasashe wato guda biyu, su zamto ƙasa uku wanda za su gudanar da dukkan wani harkar tsaro da ya kamata a wannan tafiya tasu. Shi yasa suke so su yi wannan haɗin gwiwa, sakamakon irin taɓarɓarewar wato harkar tsaro da yake a Middle East da kuma dai duniya gaba ɗaya. Wannan shine zai kawo musu ci gaba wajen harkar tsaro sosai, sakamakon cewa yanzu za su haɗa sojoji wanda za su dinga yin atisaye ɗaya, komai daidai, don kawo wa kansu zaman lafiya a yankinsu. Sakamakon haka shi yasa suka yi wannan haɗin gwiwa na harkar tsaro da ci gaban harkar kasuwanci da dukkan wani abu dai na harkar ci gaba, sakamakon cewa babu irin ƙasa wata ƙasa da za ta kawo barazana. In ta kawo barazana ga Pakistan, to gaba ɗaya ta kawo. In ta kawo barazana ga Turkey, gaba ɗaya ta kawo. In ta kawo barazana ga ƙasar Saudi Arabia, kamar ta kawo musu gaba ɗaya. Wannan shine haɗin gwiwa da ake yi, wato a zamto kamar ɗaya, dukkan wani a murya ɗaya. Idan harkar tsaro ne, a murya ɗaya za su yi ta. Idan an taɓa wani, to kamar an taɓa sauran ne. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun
Turkiya da Pakistan sun dage akan cewa sai sun ba Saudiya kariya. Jama'a, assalamu alaikum, barkar ranar Juma'a, ga labarai kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya. Yau ne dai ranar Juma'a za a rattaba hannu akan wata yarjejeniyar tsaro ta ƙasa da ƙasa wadda za a ƙaddamar tsakanin ƙasar Turkiya da ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Pakistan. Wa'innan ƙasashe guda uku na Ahlus Sunna da suke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yammacin Asiya sun tabbatar da cewa za su haɗa wannan alaƙa ne domin ƙara ƙarfin tsaron ƙasashen nasu. Wannan dai rahoton wani babban jami'in gwamnatin Turkiya ne a matsayin shi na mai ruwa da tsaki a wannan tattaunawa da za a yi ya sanar da jaridar Reuters. Jaridar Reuters ta bakin jaridar The Cradle, wadda ta ruwaito daga jaridar Reuters, sun tabbatar da cewa yau ne ranar Juma'a, ranar 7 ga watan 8 na 2026 ɗin nan ne ake sa ran masu ruwa da tsaki na ƙasashen guda uku za su rattaba hannu akan wannan yarjejeniya ta tsaro da kuma haɗin gwiwar samar da tsaro da zaman lafiya a ƙarƙashin ƙasashen na Ahlus Sunna ƙwara uku a yankin. Wanda wannan ya biyo bayan takun saƙar da ƙasar Saudiya take tsaka gayi da ƙasar wato Yemen, ko kuma a ce dakarun Huti. An jiyo cewa Saudiya a ƙarƙashin wani jagoranci na ƙasar Oman za a shiga sulhu tsakaninsu da mutanen Huti na Yemen. Kwatsam yau sai aka wayi gari da wannan labari mai zafi na cewa Saudiya za ta yi haɗaka haɗin gwiwa ta tsaro da ƙasar Turkiya da kuma ƙasar Pakistan. Turkiya da Pakistan dama manyan ƙawayen Saudiya ne waɗanda suke ɗasawa. Kasancewa ƙasashen guda uku suna kan mazhabi guda, ko kuma a ce aƙida guda, wato dukansu Sunni ne waɗanda suka fi yawa a cikin waɗannan ƙasashe. To a halin yanzu dai idan an rattaba hannu, duk da ba mu samu wani cikakken rahoto akan mahimman abubuwan da za a tattauna a wurin wannan taron rattaba hannu ba, za mu sanar da ku kai tsaye a wannan shafi namu. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin a ganin ku wannan yarjejeniya ta ƙarfafa tsaro tsakanin ƙasashen guda uku na Turkiya da Pakistan da Saudi Arabia zai samar ma Saudi Arabia cikakken garantin tsaro daga mayaƙan Huti? Mu haɗar ku a comment section, Allah ya samu dace. Nagode. Barka da Juma'a, al'ummar musulmi.
Wato shugaba Trump na Amurka mai abin mamaki, kusan zai yi magana nan da an jima kaɗan zai canza abin da ya faɗa. Ku duba, a jiya na kawo muku rahoton cewa shugaba Trump na Amurka ya nuna fushin shi da fusatansa ga sakataren harkokin yaƙi na Amurka, wato Pete Hegseth, akan yanda ya ƙi gaya mai gaskiyan cewa Amurka ta rasa wasu makamai masu yawa a yaƙin da take da ƙasar Iran. A yau kuma Shugaba Trump ɗin na Amurka ya fito yake cewa maganan Amurka ba ta da makamai magana ne wanda ba na gaskiya ba. Har ya kira ma da bayanin da wanda suka tona asirin abin ko suka fito da shi a matsayin wanda suka ci amanan ƙasa. Wanda bayanan jiya kafofin yaɗa labarai da dama na ƙasar Iran sun tabbatar da wannan al'amarin, na ƙasar Amurka sun tabbatar da maganan tsakanin kai ruwa rana tsakanin shugaba Trump ɗin da sakataren Pete Hegseth. Yau ya fito ya ce wanda suka fito da bayanin ma sun ci amanan ƙasa, ƙasar Amurka na da isassun makamai da komai da komai, wanda shugabannin rundunonin sojojin Amurka sun tabbatar da makaman nan sun ƙare. Amma ya ce a bayanin shi ana nan ana ƙera makaman, ana kawo su Amurka daga kamfanoni da dama na duniya da ke musu aikin ƙiran makaman da ma nan Amurka. To ku duba maganan shi, wanda a halin da ake ciki a yanzu dole Amurka ta bar yaƙin saboda makaman kariya babu su, sun ƙare. Kuma kwanan nan fa Iran ta kai hari sansanin sojan Amurka da ke Kuwait, amma Amurka ta ce ba za ta rama ba, saboda sojojin Amurka ma bayanan da suka zo kafofi masu ƙarfi sun tabbatar da akwai hararen da ake kaiwa sansanonin sojan Amurka, sun ce kan ma a tare kawai saboda
Jama'a, da Allah duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon ya yi mana liking, ya yi comment, ya yi sharing, don saboda mutane su samu wannan su ma abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya. A mataimakin tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takara shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, wato Alhaji Abubakar Atiku, Alhaji Abubakar Atiku Matawallen Adamawa, ya ɗaga murya sosai inda ya nuna cewa an sa masa kuɗi a asusunsa na sirri, wadda wannan asusun ba kowa yake da alaƙa da shi ba sai wato cikakkun yardaddu na kusa da shi, wadda shi yake da sanin wannan asusun. Ya bincika ta ɓangarensa, babu wani cewa ko an samu leakage ko wani abu na ɓangaren wannan asusun. Shine Atiku yake nuna cewa to lalle jami'an tsaro su yi gaggawan bincike wanda ya turo masa da wannan kuɗin. Shi kuma wanda ya turo da wannan kuɗin, a narration ɗinsa ya nuna cewa ya turo wannan kuɗin a contribution na wato campaign na Atiku Abubakar, wato campaign nashi wadda zai shi kuma Atiku Abubakar nazarin da yake kada wani abu ya zo daga baya wadda ba daidai ba, saboda ya san mutum ne wanda ya san Najeriya, ya san yadda abubuwa suke tafiya na harkar doka. Sai ya fito yake gaya wa duniya akan cewa lalle a yi bincike a kan wannan abin da yake faruwa da aka tura masa kuɗi a asusunsa, wadda ba a sanar da shi ba, ba a sanar da jama'arsa ba, ba a tabbatar da cewa za a turo wannan kuɗin ba, kai tsaye aka sa masa kuɗi. To ta yaya aka samu account ɗinsa, aka samu access da account ɗinsa, ta yaya aka samu? Ya ce lalle to bankuna suna da wato kyakkyawar alaƙa wajen wannan al'amarin, sakamakon cewa ba za a samu details ɗinka na account da abubuwa ba, ta wajen banki kai tsaye za a iya samu, sannan kuma wanda yake kula da account ɗin suka za a iya samu. To shine dai yanzu Atiku Abubakar ya tabbatar da cewa lalle jami'an tsaro su yi gaggawan binciken wannan abin da yake faruwa na wadda ya sa masa kuɗi kai tsaye kuma bai sanar da shi ba, bai gaya masa ba. Don haka shi bai san da wannan al'amarin ba. Don haka banki da jami'an tsaro su je su tabbatar an fitar masa da wa tabbacin wa ya sa masa wannan kuɗin, kuma a ji dalili, a tabbatar me dalilin sa masa wannan kuɗin. Mun gode. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya.
Gwamnan Zamfara Dauda Lawal tun daga hilin jirgi da ya zarce karamar hukumar mulkin Bungudu domin jajanta ma al'ummar garin da mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu da sauran al'ummar jihar Zamfara akan batun sace shugaban karamar hukumar mulkin Bungudu ɗin da aka yi a wato watan da ya gabata. Kamar yadda kuka sani dai, a watan da ya gabata ne aka sace shugaban karamar hukumar mulki sukutum a jihar Zamfara. Lokacin shi mai girma gwamnan jihar Zamfara din baya nan, yana wata ziyara aiki da ya je a zuwa ƙasashen waje. Kamar yadda ya faɗa, da sanyin safiya ya dawo Najeriya, amma dai ya zarce kai tsaye Zuwa ƙaramar hukumar mulkin Bungudu domin yin jaje da ta'aziyya wanda aka kashe da wanda aka garkuwa da su ga al'ummar garin. A cikin jawabin mai girma gwamnan Zamfara ya tabbatar da cewa suna iya bakin ƙoƙarin su, suna yin koma menene domin tabbatar da an samu tsaro a jihar Zamfara ga baki ɗaya. To amma sai dai har yanzu al'umma suna ci gaba da korafi akan shin ko rawar da gwamnati take takawa akan sha'anin tsaro tana biyan kuɗin sabulu ko kuma yaya? Ko kuwa dai kuna ganin har yanzu akwai wasu matakai da kamata a ce gwamnati ta ɗauka waɗanda bata ɗauka ba? Wa'innan dai duka al'umma ne za su iya bayyana mana wannan. Ku bayyana mana ra'ayinku domin saƙon ya je inda ya kamata ya je. Wa'innan hanyoyi ganin ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewa maso yamma da jihar Zamfara da ƙasa ma baki ɗaya? Allah ya samu dace.
Yammacin Asiya. Amma sai dai hakan ya gagara domin yaƙin yana tarbata da muhimman kayayyakinta. Masu sauraro, a yanzu haka sabbin rikice-rikice na ƙara dabaibaye masarautar ta kowane ɓangare tun bayan barkewar rikicin ƙasar Iran. Kuma a yanzu haka mayaƙan Houthi na ƙasar Yaman sun karkata alakar su kan jiragen dakon man Saudiya a tekun Bahar Maliya. Mayaƙan na Houthi sun bayyana cewa sun kai hari kan wasu jiragen dakon mai na ƙasar Saudiya guda biyu. Ƙungiyar ta yi ikirarin cewa ta harba makamai masu linzami kan wani jirgi mai suna Wafar da ke gabar tekun Bahar Maliya kusa da birnin Yambo. Daga baya kuma ta ce ta kai hari kan wani jirgin dakon mai na Daisi a mashigin tekun Aden. Ga abin da suka ce: da wannan sabon harin, jimillar jiragen ruwan da dakarunmu suka kai hari ya kai jiragen dakon man ƙasar Saudiya guda takwas tun bayan sanya takunkumin hanyoyin ruwa a ranar 22 ga watan Yuli. Har ila yau, jimillar jiragen da muka tare da tilasta musu komawa baya a tekun Maliya da kuma tekun Larabawa ya kai jiragen dakon mai guda 29 na ƙasar Saudiya. Sai dai masu sauraro, a nata ɓangaren ƙasar Saudiya bata ce uffan ba game da wannan ikirarin. Kawo yanzu babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da faruwar waɗannan hare-haren. Amma sai dai ƙungiyar ta ce a yanzu za ta tsananta hare-harenta a arewacin tekun Maliya. Ta kuma yi ikirarin cewa Saudiya tana karkatar da jiragen dakon manta zuwa wannan ɓangarorin ne bayan da suka sanya takunkumi kan hanyoyin ruwanta wanda take amfani da su na yau da kullum. Mayaƙan na Houthi sun ce suna burin toshe dukkan wasu hanyoyin da jiragen dakon man Saudiya ke bi. Ku dan saurari wannan. Muna sa ido sosai kan duk wani yunkuri na jiragen dakon man ƙasar Saudiya, kuma ba za mu bari wani jirgi ya wuce ba, ko daga kudancin tekun Bahar Maliya ko kuma daga arewacinsa, har sai mun tabbatar da cewa an biya wa al'ummar mu bukatunsu, sannan an janye musu takunkumin da aka sanya musu. Wanda masu sauraro, waɗannan sabbin hararen suna zuwa ne bayan wasu jerin har-hare da aka kai kan cibiyoyin makamashin Saudiya a baya-bayan nan. A watan da ya gabata, dakarun na Houthi sun ɗauki alhakin kai wasu jerin har-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka, wato drones, kan matatun kamfanin Aramco na Saudiya. Ƙungiyar ta ce ta kai har-haren ne a matsayin martani ga har-haren da jiragen yaƙin Saudiya suka kai mata. Sai dai wannan toshe hanyoyin ruwan da aka yi ya fi ɗaukar hankali bayan da ƙasar Iran ita ma ta toshe mashigin ruwan Hormuz a daidai wannan lokacin. Kasancewar an toshe Hormuz, Saudiya ta koma dogara kan hanyar tekun Bahar Maliya da ke ratsawa ta Yambo don fitar da manta zuwa ƙasashen duniya. Wannan yasa mashigin Bab al-Mandeb ya zama wata babbar hanyar da ta fi amfani da ita wajen jigilar kayayyakinta da ke wucewa kan jiragen ruwa. Sai dai idan muka ɗan duba wannan ƙaramin mashigin ruwan da ke tsakanin Yaman da kuma kudancin Afirka, wato Horn of Africa, za mu ga cewa wannan mashigi na Bab al-Mandeb shine ɗaya daga cikin mafiya cunkoson hanyoyin jigilar kayayyakin teku a duniya. Mai, iskar gas da sauran kayayyaki suna wucewa ta cikinsa a kowace rana akan hanyar su ta zuwa Turai da ma wasu wuraren na duniya. A yanzu kuma maganar da muke, ita kaɗai ce babbar hanyar da ta rage wa ƙasar Saudiya domin fitar da ɗanyen manta zuwa ƙasashen duniya. Duk da cewa a yanzu masana harkokin teku na cewa man da ƙasar Saudiya ke fitarwa ta mashigin Bab al-Mandeb ya ƙaru matuƙa a wannan shekarar. Haka ma kamfanin nazari na Kpler ya ce yawan man da ake fitarwa ta wannan hanya ya ninka sau takwas tsakanin watan Maris da tsakiyar watan Yuli idan aka kwatanta da irin wannan lokacin a shekarar da ta gabata. A watan Yuli kaɗai man da aka fitar ya kai kusan ganga miliyan 100 ta wannan hanyar. Wanda masu sauraro, asalin wannan rikici tsakanin Yaman da Saudiya ya fara ne tun a shekarar 2015, inda Saudiya ta jagoranci wani kawancen soja a Yaman domin yakar mayaƙan Houthi, waɗanda suka mamaye mafi yawancin yankunan arewaci da kuma yammacin ƙasar, ciki har da babban birnin ƙasar, wato Sana'a, wanda a lokacin yaƙin ya ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa, wanda hakan yasa ya wuce batun ƙasar Yaman ya fara jawo hankalin ƙasashen yankin da ma duniya baki ɗaya.
A shekarar 2022 kuma wata yarjejeniyar tsagaita wuta ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ƙarshen yaƙin na ɗan wani lokaci, inda dukkan ɓangarori biyun suka ja baya daga yaƙin gadan-gadan. Amma a bayyane ke cewa wannan kwanciyar hankali da alama ba mai ɗorewa ba ce. Duk da cewa Iran da Amurka na ci gaba da bin hanyoyin diflomasiyya, amma faɗace-faɗacen da ke faruwa a wasu sassan na ci gaba da haifar da wasu sabbin tambayoyi. Shin yankin Gulf yana gab da fuskantar wani sabon yaƙi ne? Koko idan na Iran ya tsaya, wannan shi ma zai iya dakatawa? Yanzu kuma bari mu duba cacar baki tsakanin Iran da Amurka. Masu sauraro, rikici a yammacin Asiya a yanzu haka ya ɗauki wani sabon salo da aka saba da shi. Barazana, ɗan hutu kaɗan, sannan a buɗe filin gwabzawa ko kuma a ci gaba da cacar baki. Masu sauraro, har yanzu Iran da Amurka na ci gaba da jefa wa junansu kalamai marasa daɗi. Mashigin ruwan Hormuz ya zama filin wasan da ake murza wannan dambarwa a kansa. Duk da cewa a yanzu wasu rahotanni na nuna cewa ana samun ci gaba kaɗan-kaɗan a fagen diflomasiyya, sai dai har yanzu yiwuwar ɓarkewar yaƙi na ci gaba da karuwa. Iran ta sake gargaɗin ƙasashen yankin Gulf da cewa duk wani sabon hari da Amurka za ta ƙaddamar a yankinta zai sa ta mayar da martani a faɗin yankin baki ɗaya. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, Tehran ta yi gargaɗin cewa za ta iya kai hari kan muhimman cibiyoyin makamashi da dama da kadarorin Amurka da ke yankin Gulf matuƙar Washington ta kai sabbin hari kan ƙasarta. Sannan an rawaito cewa wasu jami'an Iran sun bayyana aniyarsu na mayar da yankin ya zama kamar wani ƙwallon wuta. Amma wannan gargaɗi ba wani sabon abu ba ne, domin Iran ta riga ta cika alkawarinta makamancin irin wannan a baya, biyo bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran watan Fabrairu. A wancan lokacin martanin da Iran ta mayar ya wuce na kan cibiyoyin soji kawai, inda ta karkata har zuwa kan cibiyoyin makamashin yankin Gulf gaba ɗaya. Sai amma wannan gargaɗi ya zo ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin farfaɗo da alaƙar diflomasiyya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tuntuɓi takwaransa na Saudiya, Turkiya da Qatar da kuma babban hafsin sojin Pakistan kan batun sake tattaunawa da Washington domin ta guji kai duk wani sabon hari kan Iran. Ya kara da jaddada cewa har yanzu diplomasiya ita ce hanya mafi alheri wajen kaucewar yaduwar rikicin a faɗin yankin. Wanda rahotanni suka nuna cewa an biyo bayan wannan yunkuri na diplomasiya da wata tattaunawa tsakanin Saudiya da kuma Washington. Yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya buƙaci Donald Trump ya jinkirta ɗaukar matakin soji. Sannan ya kira da a koma kan teburin tattaunawa tare da matsa ƙaimi wajen ganin an tsagaita buɗe wuta. Hakan nan ƙasar Qatar da Oman sun bi sahun ƙasar Saudiya wajen matsawa Washington lamba kan ta ci gaba da tattaunawa da Tehran. Amma sai dai a nata ɓangaren Riyadh ta bayyana matsayinta a fili, inda ta ce duk wani hari da za a kai cikin ƙasar Saudiya to fa tabbas daga yanzu zai jawo kakkausan martani daga sojin ƙasar ta Saudiya. A ɓangaren Washington kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana ra'ayinsa kan Iran. A yayin da yake magana da gidan talabijin na Fox News, ya bayyana cewa Iran ta kira ni kuma ta ce min cikin girmamawa sosai, don Allah za mu yi magana. Ba su so hakan ta faru ba. Sai na ce eh, tabbas ba laifi mu magana. Saboda haka yanzu mun kammala wannan aikin. A ƙarshe dai mun gama da wannan batun. Wannan aiki da ya kamata a ce sauran shugabannin da suka shuɗe sun riga sun yi sama da shekaru 50 da suka gabata. Kun sani kuna ta cewa shekaru 47 ne, amma yanzu shekara 3 sun gabata kuna ta maimaita hakan. Don haka yanzu ya kai shekara 50. To idan suka sake janyewa fa, tabbas za mu ba su kashin su a hannu. Kun sani sun san hakan kuma sun fahimci hakan. Sai dai masu sauraro, duk da wannan cacar baka da ke gudana, a nata ɓangaren Tehran ta zaɓi yin aiki akan maganganu kawai. Iran da ƙasar Oman sun bayyana cewa sun amince kan wata hanya guda ɗaya da jiragen ruwa za su riƙa bi suna wucewa. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce yanzu a ƙasashe guda biyan suna gab da fitarwar wata sanarwar haɗin gwiwa wanda za ta yi bayanin yadda za a kula da mashigin ruwan Hormuz. Kakakin ma'aikatar Ismail Baghaei ya shaida wa kafar yada labarai ta ƙasar cewa a yanzu haka sun riga sun amince da tsarin yanayin taswirorin hanyoyin da kuma yadda za a gudanar da tsarin. Sai da duk da haka Tehran ta ja kunne cewa buɗe mashigin ruwan Hormuz ɗin ya danganta ne da abin da Washington za ta yi. Iran tana son Amurka ta fara janye takunkumin da ta kakaba kan tashoshin jiragen ruwan Iran, sannan daga baya ta bayyana abin da zai faru. Sannan suka ja kunne cewa ko da an cimma yarjejeniya da Oman, hakan ba zai sa mashigin ya zama wani yankin tsira ga kowanne jirgi ba.
Muddin wannan takunkumi yana ci gaba. A gefe guda kuma, wani jirgin dakon mai da ke wucewa ta mashigin ya ba da rahoton jin karar fashewar abubuwa guda biyu a kusa da ƙasar Oman. Hukumar Burtaniya mai kula da ayyukan teku ta UKMTO ta sanar da cewa matukan jirgin da kuma shi kanshi jirgin suna cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani rahoton wata illa da aka yi musu ba. Sai dai har yanzu, masu sauraro, Iran ce ke riƙe da ragamar tsaro a mashigin ruwan Hormuz a aikace tun bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da aikinsu a ranar 28 ga watan Fabrairu. Duk wani labari da ke fitowa a halin yanzu ya ginu ne kan barazana, ba wai mataki na zahiri ba. Sai dai irin waɗannan barazanan ne a baya suka riƙa sauyawa suna komawa aiki na zahiri. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Abin da wani tsohon ɗan leƙen asirin Amurka ne ya faɗa, sai yanzu nake ganin abin yana mugun making sense. Wannan abun, wannan shirye-shiryen yaƙin nan da ake a Gabas ta Tsakiya tsakanin Saudi Arabia da Houthis, tsakanin Iran da Iraq wanda aka taɓa yi, tsakanin yanzu Iran da Amurka, tsakanin Isra'il da Palestine, Syria, Libya, wane ne? Shiri ne wanda kusan shekara 100 da suka wuce ana yin shi. Shi wannan asirin da ya tona ke magana cewa akwai wani marubuci a tun 18 a shekara ta 1889, kafin a zo a kafa ƙungiyar Zionism. Kun san ƙungiyar Zionism ita ta kafa ƙasar Palestine. Kun ce Zionist su suka kafa ƙasar Palestine. Su fito da tsare-tsaren yadda za su daidaita, su kawo matsaltsalu a addinin Islama, su raba kan musulmai, su rabar da duk wani region da ke da yawan musulmai ya kasance a cika shi da faɗe-faɗe da ta'addanci da rashin zaman lafiya. Wanda kai mai sauraro idan ka duba ka gani, za ka ga duk ƙasar da ka ji an ce ma musulmai suna da majority, sai kaga ana yawan yin ta'addanci. Magana ce ta gaskiya. Amma wane ne ke sponsoring ɗin ta'addancin nan kuma ake amfani da sunan addinin Islama ake yin ta'addancin? Ko mu nan a nan kwaman Najeriya, Northern Najeriya, a ina ake ta'addanci? A nan Northern Najeriya ake ta'addanci. A wannan ma in ka cire irin su Morocco da Egypt, wanda su sun riga sun zama karen Yahudawa. Dama duk irin wannan za a yi wa irin ƙasashe waɗanda ba sa irin wanda ake ganin kamar suna da ci gaba amma ba sa bin tsarin gwamnatin Amurka, ko kuma a dinga amfani da wannan ƙasashen don a dinga nuna wa al'umma. Yanzu za ga da kayi abu kaɗan, na san sautarin ku yawan musulmai da kun yi rigima da wani ɗan kudu ko wani wane ne, sai kira ka ɗan ta'adda. Kai kuma kai ka san ba ɗan ta'adda ba ne ba. Amma wannan campaign ɗin nan da ake sa wani ya dinga amfani da sunan musulunci, ai gashi yana tasiri, saboda za a kira ka ɗan ta'adda kuma za ka ji cewa an kira ka ɗan ta'adda, saboda kai ba za ka kira Kirista ɗan ta'adda ko ka laƙaba shi da wani abu wanda za ka ce gashi nan an irin wani sharri ne da media take masa, wannan abin ya zame masa. Akwai su ma dai wasu abu, amma ba kamar irin wannan ba. To wannan rikice-rikicen da ake yi a Gabas ta Tsakiya shekara 100 baya an rubuta shi yadda za a tsara shi, komai a tsanake ke tafiya tun daga kan yaƙin Syria, Libya, Iraq, Afghanistan, duk an tsara shi yadda za a kaddamar da shi, yadda za a dinga haɗa musulmai faɗa, yadda za a destabilizing ɗin region ɗin su kasance kusan cikin hatsaniya, yunwa, talauci, babu zaman lafiya, wanda su kuma a wannan ɗin za su dinga samun dama su dinga ɗibar arzikin ƙasa. Yanzu irin gwalagwalan da aka fitar da su a Libya lokacin da aka shirya Gaddafi, Allah ne kaɗai da sun yawan su. Irin gwalagwalan da aka ɗiba a Iraq ɓaci an kashe Saddam Hussein, Allah ne kaɗai san yawan su, banda man fetur da aka kwasa. Irin gwalagwalai da kuɗi da aka fitar daga cikin Siriya, Allah ne kaɗai san da su. Yanzu ita kanta Gaza da nake gaya muku, Palestine, tana zaune akan wani maƙudan arzikin ƙasa na gas ƙato daga ƙasa wanda already an daɗe an san da shi. Yana ɗaya cikin deposit na gas da ba a taɓa gani a duniya ba. Shi sa har yanzu mutanen su kasa barin Gaza, suke ƙoƙarin su ƙwace Gaza daga hannun musulmai, wanda sun riga sun gama ƙwace Palestine. Ɗan rago abin da suke da shi bai taka kara ya karya ba. To tun shekara 100 ba duk an tsara wannan abubuwa na rikice-rikicen. Shi gan yake ƙara faɗa, yake cewa a littafin shi, tun wannan time ɗin ya rubuta ba, a littafin shi yake magana akan cewa yadda aka tsara komai zai dinga tafiya tun daga lokacin da aka kafa ƙasar Palestine, wannan Isra'il, bacin an yaƙin duniya na biyu, tun daga bata yanci aka fara yaƙi tsakanin Laraba da wani wane ne, aka zo har aka zo aka karɓi ikon gwamnatin Saudi Arabia, aka sheƙe Prince Faisal ne. Ina wani ba mu tsohon labarin fa ya kai kusan minti 20, zan samu ku shi a Telegram channel ɗina. Ina da kyau ku saurara ku ji gaskiya, da Turanci ne dai aka yi Gani shi da karanto littafin abin da aka taɓa rubuta, don abin ma littafin ma san sirrin ɗin shi ake ba san a san al'umma su dinga sani. Tun daga lokacin yadda aka tsara kowane yaƙi wanda za a tabbatar da cewa duk wata ƙasa ta musulmai in dai bata kawo bata amince da ƙasar Yahuda ko bata bin tsarin Turawa da Amurkawa da Yahudawan duniya ba, to wannan ƙasa ba ta samun zaman lafiya ba. Amma har ila yau har gobe za a ci gaba da amfani generalizing ɗin musulmai a matsayin 'yan ta'adda, wanda al'umma za su ga duk lokacin da aka sheƙe musulmi, to za a ga cewa ai ba komai aka kashe ba, ɗan ta'adda ma aka sheƙe, wala ko musulmin nan yana da laifi ko ba shi da laifi, kurin an sheƙe ka, in ka yi laifi ɗan ta'adda ne kai. Shine babban illar da media ta yi wa musulmi a duniya. Wannan abin ya faro ne tun lokacin da aka ƙirƙiri shirin 9/11, September 11, wanda daga lokacin aka bawa tun lokacin da aka yi wannan harin na Amurka na September 11 da aka ba Osama bin Laden, da ƙarshe Osama bin Laden ya fito ce shi ne, kuma zo dinga cewa ba shi ba ne ba. Tun wannan lokacin duk wani musulmi a faɗin duniya a Amurka, tun daga nan aka samu asalin kalmar musulmi ɗan ta'adda ne. Kurin duk wani abu da kake yi, wasu halaye da kake yi, ba zan ka je ka atake ɗan bature da wuƙa, ba da bindiga ba da hatsaniya ba, kurin za a ce ai ɗan ta'adda ne kai. Wanda laifi ta'addanci ma menene ma'anar ta'addanci? Wanda kurin gabaki ɗaya za a dinga amfani da wannan damar a dinga shan jinin musulmi. Isa sama da shekara 20 zuwa har yanzu za ka ga me Amurka take yi a cikin Gabas ta Tsakiya, me take yi, me ke ƙara mata, me ke amfanan mata. Saboda wannan social media ɗin ne, yan mainstream media da suke amfani da wannan kalmar musulman ta yan ta'adda ne, ai suna zuwa suna maganin ta'addanci. Shine har kullum shine abin da ke tasiri a zukatan mutane su ga an sheƙe musulmi a duniya a ba komai ba ne ba, saboda ai dama duk yan ta'addanci ake jin maganin ta'addanci. Su a kullum abin da ƙasashen nan suke. Wannan abin sama da shekara 100 an tsara shi yadda za a ƙwace, za a raunata musulunci, a raunata musulmai, ya kasance ba su da haɗin kai. Shi sa yanzu dan kaga musulmai ba su da haɗin kai ba wani abun mamaki ba ne. Duk kullallen shiri ne wanda an daɗe ana yin shi sama da shekara 100, kuma a tsanake ake bin tsari-tsari, kowanne ya dinga zuwa yana wucewa daga wannan shekara a wannan tsarin, wannan shekara a wannan tsarin, kai har nan da shekara 100 mai zuwa ma, har bacin mun mutu ma, akwai irin tsare-tsaren da za a zo a ci gaba da nakasantar da addinin Islam.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters da Axios da Royal News Network na ƙasar Jordan sun ruwaito wani gagarumin labari kusan tun jiya ma cewa a yau Juma'a za a rattaba hannu akan wata yarjejeniyar tsaro mai ƙarfin gaske, kuma na farko a yankin Gabas ta Tsakiya, mai matuƙar girma da faɗi da kuma tarihi da tasiri a ɓangaren tsaro da tattalin arziki. Saudi Arabia, Turkiya da ƙasar Pakistan za su rattaba hannu a wani yarjejeniya. Me yarjejeniyan ya ƙunsa? Yarjejeniyan ya ƙunshi haɗin gwiwa ta harkoki na tsaro wurin samun ci gaba a yankin Gabas ta Tsakiya. Muddin ka taɓa Saudi Arabia ko ka taɓa Pakistan, to ka taɓa Turkiya, ka taɓa Pakistan. Muddin ka taɓa Turkiya, ka taɓa Pakistan, ka taɓa Saudi Arabia. Muddin ka taɓa Pakistan, to ka taɓa Saudi Arabia, ka taɓa Turkiya. Me wannan al'amarin yake? Al'amari ne mai girma. Pakistan tana da nukiliya, amma kuma ba ta da ƙarfin arziki irin na Turkiya da Saudi Arabia. Saudi Arabia na da ƙarfin tattalin arziki fiye da Pakistan, fiye da Turkiya. Turkiya na da ƙarfin soja da ƙere-ƙeren wasu makamai fiye da Pakistan da Saudi Arabia. Wato haɗin gwiwa ne mai ƙarfin gaske, wanda in kun tuna Pakistan na da yawan al'umma sama da mutum miliyan 230, Turkiya na da sama da mutum miliyan 75, sannan ita kuma Saudi Arabia tana da wurin akalla mutum miliyan 40 zuwa 50. To al'amari ne mai girma a ɓangaren tsaro. Amma ƙasar Isra'ila ta nuna rashin amincewa, kuma tana kira da shugaban Amurka Donald Trump ya hana wannan yarjejeniyan a tsakaninsu. Me kuke shawara?
To fa, akwai wani shiri fa da Iran take yi fa wanda idan aka kammala shi zai jijjiga duniya gabaki ɗaya. Ni ma yanzu nake jin labarin abin, an fara shi ne tun wajejen ƙarshe ƙarshen June. Wannan project ɗin wani injiniyanci ne wanda harkar injiniyanci ma ba a taɓa jin wannan abin ma zai taɓa yiwuwa ba. Iran tana nan tana yin haƙo, suna haƙa wawa keken rami a jikin dutse. Kusan dama ba yanzu ba Iran ta saba irin haƙa rami a cikin dutse, wanda ma underground ma da a cikin duwar watsin su yake. Shi wannan duwatsun shi kuma wannan karan ficewa zai yi da cikin shi ya fito har nahiyar Turai. Wannan ginin, ko in ce wannan ɓula-ɓula, an fara yin shi ne tun daga Armenia zai fice har Black Sea na Wani ruwa Black Sea wanda ya za ya haɗa bodoji da yawa sosai daga sassan Turai, ya haɗa Rasha, ya haɗa Georgia, ya haɗa Turkey, ya haɗa abin da Greece, ƙasashe dai da dama dai wanda suke cikin irin Eastern Europe haka ya haɗa da su. Wannan access idan suka gama shi, zai ba su saurin, zai sa su ya kasance duk wata zirga-zirga tsakanin nahiyar Turai za ta zama mafi sauƙi, wacce a Iran ba a taɓa tunanin haka zai yi ba, a injiniyanci ba a taɓa tunanin haka zai yi ba. Kuma wannan abun kamar kusan barazana ne ma da security Europe, amma babu yadda suka iya da su, haka za su yi haƙuri mutanen su gama ƙera wannan abu. Shi da wannan project ɗin an fara shi ne tun June, kuma ana sa ran zai ɗaukan kusan shekara 6 gaskiya ba a gama shi ba, saboda haƙo ka ɓula rami cikin dutse ka fice yana daga cikin abu mafi wahala a duniya injiniyanci. Duk wani injiniya zai san irin wannan abu. Mu dai a nan ba abin da za mu ce dai mu ci gaba da roƙa mutanen na Allah ci gaba da ba su nasara akan duk wani abu da suka dage za su yi. Amin.
Kai jama'a, shugaban ƙasar Amerika a halin yanzu da shi da sauran Yahudawa suna ganin ikon Allah, duk da tsanan musulunci da suka yi a cikin ƙasar Amerika. A wata jiha ta Michigan, Allah ya ƙara fito da wani musulmi ya fito takarar sanata a cikin jam'iyyar Democrat, kuma a halin yanzu ya ci zagayen farko na fidda gwani a cikin jam'iyyar. Kuma ikon Allah, gashi nan suna kallo zai iya cin zaɓen, domin kuma yana da ɗimbin masoya. Sai zuwa suke media suna ɓata shi, suna cewa maƙiyin Yahudawa ne, maƙiyin Isra'ila ne, waye mutu waye rai, kaza kaza kaza, suna ta ɓata shi. Amma duk da haka jama'a kuma suna son shi. Ba dai sun ce su shaggu bane ba? Ga nan a cikin ƙasar tasu musulman suna amsan mulkin, kuma babu yadda za su yi. Kuma wani abu mamaki da za ku ji a nan, bari in gaya muku. Dan mahaifin shi ɗan asalin ƙasar Egypt ne, mahaifiyar shi 'yar ƙasar America, kuma ɗan Shi'a ne. Sunan shi Abdul El-Sayed. Kuma a tarihin ƙasar America ba a taɓa samun wani musulmi ba wanda ya riƙe muƙamin ɗan takarar sanata ba a cikin ƙasar. To ya za su yi da ikon Allah? Ga yana Allah yana ta turo musu musulmai suna riƙe manya-manyan mukami a cikin ƙasar. Da na duba comment section, wasu mata suke yi, to wannan daga ƙarshe dai Muslim ɗin nan so suke su karɓi ƙasar gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Wallahi ba a banza ba a wofi ba Jamhuriyar Musulunci take yakan mutanen da tafi su basira, ta wuce su a komai. In kuka saurari abin da Pezeshkian ya ce, shugaban ƙasar Iran, sai kun tambayi kanku, wai shin da mutane suke yaƙin nan ko gwamnatin Amurka da mutane take yaƙin nan? Shin sai kun tambayi cewa sojojin Iran ko duka makarraban Iran da 'yan siyasarsa mutane ne kuwa? Anya ko ba da wani abin suke amfani ba suke yaƙin nan? Saboda a iyaka yaƙi na zamani babu wanda zai iya yin yaƙi hau jirgi ba tare da yana samun support ɗin satellite ba, ko kuma yana communication daga inda ya taso suna gaya mashi inda ya kamata. Amma mutanen saboda ƙarfin haddasu da basira da fikira da komai da wayewa, lokacin da za su je su farma sansanin sojojin Amurka da ke Kuwait, kun ji fa, ba satellite ba su kai amfani ba, babu ruwansu da taswira ta satellite, babu ruwansu da communicating daga base ɗin da suka taso. Wannan suka ɗauka taswira ta takarda, ka san ta takarda wacce tun a can can da irin shekara 200 da suka wuce ake amfani da ita a dinga tafiya hanya, a ce nan guri kaza ne, nan guri kaza ne. Zane ne suka zana na map ɗin, suka ɗauki hanya, ko ina sun indicating ɗin shi a jiki, ga inda sansanin sojojin Amurka suke a Kuwait. Wallahi suna zuwa. To amfanin yin haka, saboda in ba sa communicating, ba sa amfani da satellite, shine ba zai gaya wa barikin sojojin Amurka ba, irin radar da ke barikin sojojin Amurka ta gaya musu cewa ba gashi nan an zo za a yaƙe ku ba. To da suka yi amfani suka kashe satellite, suka shiga communication ɗinsu ga baki ɗaya, sai shine ba su dama suka yi sojojin Amurka kwantan ɓauna, suka dinga yi musu ɗauki ɗaɗɗaya a Gabas ta Tsakiya. Shi yasa irin nasarar da Amurka ta irin ta dinga yi muka dinga mamaki, wai da me suke amfani, da wani irin abu suke amfani. Ashe kun ji ya faɗi sirrin. Kuma wannan sirrin da ya faɗa wai ba wai zai hana shi wai hakan ya faruwa ba ko a ce za a bullo, babu wata hanya da za ka yi maganin haka, saboda inda ba za ka dinga amfani da na'ura ba, kana bin gurare ba, to babu wata radar a duniya za ta gano ka. Sun kashe komai nasu na jirgi. Idan sun hau jirgin su je suka yaƙi, babu wanda zai san me za su je su. Haka za su je su yi muku kwantan ɓauna su ɗebe ku. Haka su dinga sojojin Amurka. Yasa muga ana ta kawo sojojin Amurka akai akai. Kai, mutanen nan akwai mugun basira. Fa mataimakin shugaban ƙasa JD Vance ya dage fa akan matsayarsa cewa ba zai taɓa bari ba wani musulmi ya zo ya mulki gwamnatin Amurka. Ya ƙara jaddada cewa a irin tsare-tsaren da suka so da shi da canje-canjen da suka da shi fara cewa Allah ya kiyaye a ce nan da shekara 3 wai a cikin shugaban ƙasa El Sayed ya zo ya mulki Amurka, kuma ya zo ya tarwatsa duk wayansu shirye-shirye da gyare-gyare da suka kawo a cikin gidan Amurka. Wannan ya biyo baya ne lokacin da aka sanar da cewa El Sayed shine zaɓaɓɓen candidate na jam'iyyar Democrat A mazaɓar Michigan, wanda zai wakilci Michigan. Shine nan da nan wayannan 'yan sanatu, wayannan 'yan Republicans ɗin nan, da har da ma ta kai da mataimaki, kai ba ma mataimaki ba, har Donald Trump ma sai da ya caccaki shi kansa El Sayed, saboda sun ga irin power yanzu da musulmai suke da ita a cikin siyasar Amurka. Suna da ƙarfi yanzu a cikin jam'iyyar. El Sayed shine musulmi na farko da aka tsayar a matsayin sanata, wanda kuma insha Allah muna masa fata na gari, zai ci zaɓen da zai zo mai zuwa da yake shirin zuwa. Shi ne ke magana akan cewa shi mataimakin nan ke cewa sai yayi yunƙuri, yayi daddage, ya tabbatar da cewa babu wani musulmi ko wani mai kama mai suna El Sayed ya zo ya mulki Amurka a yanzu haka. Sai yayi ƙoƙari, ya yi shirye-shirye, sun yi kulle-kulle, sun dakatar da bawan Allah nan da cimma shugabancin ƙasa. To amma sai dai fa ku sani ba yanzu ne zaɓen shugaban ƙasa Amurka ba, sai nan da kusan 2028, nan da shekara 2 ma za a yi zaɓen shugaban Amurka. Amma kun ga saboda irin kururuwar da ƙurar da ya taso mutumin nan ta hayaniya, ko ina maganan shi ake, ya fara hargitsa shi kansa future candidate na Amurka, wato kenan mataimakin shugaban ƙasa JD Vance, saboda shi ma kansa ya girgizu, ya san cewa jam'iyyar Republican ba za ta ƙara komawa mulki ba saboda irin ta'asa da lalaci da suka kawo cikin ƙasar Amurka, wanda a yanzu haka suna ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyu wanda aka tsana a gwamnatin Amurka. Kowa yanzu baya son su, ko ina suka je ihu ake musu. Shine suka dage suke wannan maganar saboda suna tunanin cewa nan gaba musulmi zai iya zuwa karɓar gwamnatin Amurka.
Babbar magana, yanzu ne shugaban ƙasar Rasha zai ci karansa ba babbaka a cikin ƙasar Ukraine. Kun san me yake shirin faruwa yanzu haka? To ku zo ku ji da dumi sa. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya yi requesting ma ƙasar America su bashi makaman da zai yi amfani da shi wurin kare sararin samaniyan shi daga farmakin ƙasar Russia, wato Baba Putin kenan. Kun san me ƙasar America ta gaya ma shugaban ƙasar Ukraine, wato Zelensky? Ƙasar America fa ce mai su ya yi haƙuri, a yanzu ba su da makaman da za su iya bashi, saboda makamansu suna so su yi amfani su kare dukiyoyinsu da ke Gabas ta Tsakiya. Kun ga me hakan ke nufi? Hakan na nufin kenan ƙasar America ta bar ƙasar Rasha ta yi rugu-rugu da ƙasar Ukraine. Amma duka wannan lamarin wane ne ya ja? Domin da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya karɓi bukatun shugaban ƙasar Russia Vladimir Putin, duk wannan abin ba za a kawo haka ba. Shi shugaban ƙasar Russia ya ce ya gargaɗi Zelensky kai kuskure ya shiga ƙungiyar NATO, shi kuma ya ce sai ya shiga. Idan har kuma shi Russia ya bar Zelensky ya shiga, ya bar Ukraine ta shiga NATO, to NATO ta samu daman da za ta iya kai mata farmaki cikin ƙasar Russia yadda ta ga dama. Hisa ba zai taɓa barin hakan ya faru ba. Allah ya samu dace, amma menene ra'ayinka akai?